Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ya kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Alhaji, ya ake ciki ne?
Ina Hamza, aikin gama ya gama. Aikin gama ya gama, kawai mu yafi juna.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka Alhaji. Kar wani abu ya ƙara tayar maka da hankali.
What?
Zan tafi Plan B.
Plan B?
Kabiru, sake cire plugin mana ka goge mu gani ko zai yi.
Ai Sadiq, ina ganin wannan matsalan kaman ba na plug ba ne, kaman ko carburetor ne ya cushe.
To yanzu kenan dole sai an gyara carburetor kafin nan za a cire mu aiki na?
A'a, ka bari in sake bugawa. Wani lokacin haka injin yake mun, sai na sha wahala wallahi yake tashi. Kai kuma gashi ka dage, ka dage sai na kammala maka aikin yau. Injin nan tun ɗazu yake bani wahala.
Kabiru, ba za ka gane yadda nake son cire aikin nan yau bane. Na kai wa mai plate kuɗi na kuma na ce mai yau zan kama aikin nan. Dan Allah ka yi min ƙoƙari.
To shikenan, ka bani minti 30 insha Allahu zan kammala maka.
Yanzu bari in je in dawo da Allah, kafin in dawo ka yi min ƙoƙari da Allah.
Shikenan, ni ma bari in ɗauko flux spanner in gwada in gani.
Jubade, ya za a yi ne ka taho Kano da gaggawa? In son samu ne ba na so ka wuce gobe domin akwai gagarumar matsala da muke fuskanta. To sai ka taho.
Mutumin ya aka yi ne?
Musa, daga ina haka?
Daga wajen mai gida nake, ka je kun gaisa kuwa?
Wane kenan?
Oga Hamza mana.
Oga Hamza ya zo ne? Yana ina?
Yana palace mana, ka san duk sanda ya zo a can yake sauka.
Kwarai kuwa, wallahi ban da labari. Ban san ya zo ba. Ai ko gaskiya ya kamata in je mu gaisa. Ka san wancan zuwan fa ya fa fitar da ni sosai fa.
Gaskiya ku haɗu, kar ya tafi ba ku gaisa ba.
Eh to gaskiya ne. Zan je. Kaga janareton nan, wallahi tun safe nake ta fama da shi ya ki tashi, to sai ma suka kawo ta. To na kammala yanzu ina karɓa na je na kai mashi, zan abin nan zan wuce wajen oga mu gaisa. Na gode sosai fa. Na gode. Na gode.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare.
Mu kar ta zama damuwa. Na ba da rayuwa don more duniya. Na kasa damuwa in gyara rayuwa.
Waye ne? Waye ne? Waye ne?
Kabiru ne.
Kabiru kuma? Kabiru? Kabiru, wannan Kabiru?
Kabiru ne yaronka.
To. Kabiru, dama kai ne?
Sana Alhaji. Wallahi ni ne Alhaji.
Yanzu kake tafi?
Ni ne. Sanin da zuwa Alhaji.
A'a, ai baka zauna ƙasa ba, tashi tashi tashi.
To shikenan.
Zauna wani wuri kuma.
To godiya nake Alhaji. Godiya nake Alhaji. An zo lafiya?
Lafiya lau Kabiru. Muna lafiya?
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah Alhaji.
Wa ya gaya maka na shigo gari?
Ai oga ba ka yin awa ɗaya a garin nan sai mun san ka shigo.
Ko dai kuna nan da halinku, mutum bai sai zagaye muku ba. In dai zan shigo garin nan sai kun samu labari.
Ai oga in ka zagaye mana ai ba labari. Ai ya kamata duk sanda ka shigo gari mu san ka shigo.
Me za a kawo maka ne?
Wallahi ni oga na ƙoshi, ni na zo ne kawai don mu gaisa.
To me ake ciki ne?
Wallahi dai to sana'ar mu dai da ka sani shi muke har yanzu, business center ɗin nan.
To amma Kabiru, ana nan ana ɗan samun ɗan abin da za a ci abinci, ai ba matsala ko?
To ba laifi dai, tunda dai ana ɗan samu a ci, amma kuma matsaloli dai ba a rasawa na yau da kullum.
Kamar wannan matsaloli kenan Kabiru?
To wallahi dai ka gama oga, inji na fito tun safe ke ta bani wahala. Yini na yi a kansa wallahi akan ya tashi ya ƙi tashi.
To ba sai a sano ba. Nawa ne injin ne?
Wani kuma yanzu fa mai kyau zai fa iya kaiwa wajen 100,000 fa.
Ai Kabiru kenan, ne 100,000 ai ba yawa sai a baka. Bari in duba an gani na da yan canji ko kuma ai maka transfer.
To ai oga in dai da za a bani cash ɗin zan fi so.
To shi kenan, girga wannan magani?
Yawwa, saboda account ɗina yana da matsala. To oga,
Riga dai.
to ai oga wannan ma ba sai na irga ba. Wannan ko da ganin sa ai sun kai 100,000.
Kabiru, ka daure ka sai sabon injin nan, kar ka lalata kuɗin nan a banza.
Insha Allahu oga, yanzu ko gida ma ba zan je ba. Insha Allahu zan je kasuwa in so sabon injin nan. Ina godiya oga, Allah ya ƙara arziki.
Ba komai ba komai.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ba komai ba komai.
Na barka lafiya.
To madalla, suka lafiya, suka lafiya.
A huta lafiya.
To madalla. Yawwa. A ga shi wannan tsabar zumuɗi ya tafi ya bar littafin na sama nan. Bari in duba in gani.
Gali, wai kuwa wata nawa aka yanke muku ne?
Salisu, ba na son wannan maganar kwata-kwata. Ba na son jin wata magana makamanciyar wannan, saboda a cikin gidan nan na tsani kowa yanzu.
Kamar ya ka tsani kowa. Ai, ina tunanin bai kamata ka tsani kowa a gidan nan ba. Tunda duk wanda ka gani a gidan nan, ai duk kusan abu ɗaya ne ya kawo mu. Dukkan masu laifi ne.
Haka ne. Ni dai Allah ya fitar da ni kawai malam. Ka san Alhaji yana cikin gidan nan, an tsare shi kuma an yanke masa hukuncin kisa?
Wani Alhaji?
Alhaji dai Alhaji Sada da ka sani.
Alhaji Sada?
Ƙwarai kwa shi.
Ta. Lallai, ta muƙaddara ta zo mana da sauƙi. Allah ka sa kada ƙaddarar mu ta yi mana irin ta Alhaji Sada.
Amin, amma ni dai Allah ya fitar da ni a cikin gidan nan.
Amin.
Ka koyi sallah?
Ban yi ba wallahi.
An fito tun ɗazu, ya kamata ka je ka aikata.
To bari in fito.
In ka bi uwa, ka bi uba. Duniyar nan babu tabbaci. Rayuwar kowa asali, mutuwa kowa yake jira.
Malaya,
Ah, barka dai.
ya aikin?
Aiki alhamdulillah.
Ina Kabirun ye?
Oga? Ya je zai dawo.
Ya cire ma aikin nawa kuwa?
Aiki. Eh, ina jin ya cire maka aikin ka dan ɗazu na ga ya ɗauki kebul ya saka a cikin printer sa, to ban sani ba ko ya cire ko bai cire ba.
To da Allah ɗan duba mun mana, kila ko ya ajiye in na dawo in ɗauka ko?
A'a, bai cire aikin nan ba, don ina tunanin duk inda zai je da shi yake tafiya.
To kaji.
Amma ya Kabiru zai mun haka?
Ina tunanin duk inda ya je fa ba daɗewa zai ba, zai dawo.
Zai dawo yanzu ne.
Yanzu nan zai dawo. A, ka gan can ma ya dawo.
Sadiq, ashe ka dawo.
Na dawo yanzu nan nake tambayan yaranka ko ka ajiye musu aikin nawa.
Eh. Kash, inna lillahi. Aiko da kar in ce na bar aikinka a hotel ɗin da na je yanzu.
Wani aikin ka bari?
Aikinka mana.
Kana nufin ka salwantar min da aikina?
A'a, wallahi ban salwantar maka ba. Na je ne da ƙasdin in ga wani mai gidana da ya zo. Akan in na fito, wallahi zan wuce ne in je in kai maka. Amma kwata-kwata na mance. Subhanallahi. Amma ka yi haƙuri, yanzun nan bari in je in ɗauko ma, ka yi haƙuri, ka jira ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaki danƙo hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba.
Ya aka yi ne?
Wallahi oga, na yi mantuwa ne.
To,
Na bar wani script a kan tebur.
ai shi nake karantawa. Ashe labari ne.
Yawwa, shi ne.
Ban taɓa karanta labari mai daɗi irin wannan ba.
Wallahi na wani marubuci ne.
Na'am.
Sosai kuwa. Yana nan ma a shago yanzu haka yana jira na zai kai wajen masu plate.
Waye marubucin?
Wallahi oga, wani yaro ne sunansa Sadiq.
Sadiq?
Eh, sunan yaron kenan.
Zauna mu yi magana Kabiru, akwai tambayoyin da nake so ne maka.
Oga, wani kuma irin tambayoyi kake so kai ma?
A kan shi wannan marubucin littafin ne, na ji ka ce ka san shi.
Eh, na san shi. Amma oga, me kake so ka sani game da shi? Eh to, oga, kamar da yadda na faɗa maka, shi Sadiq yana cikin shahararrun marubuta don ya buga littattafai sun kai guda 5.
Kuma duk sun yi daɗi kamar wanda ka mance na karanta?
Ai oga, a cikin littattafansa da ya buga, akwai wanda ya fi wannan ɗin nan da ka karanta.
Amma kuma ya aka yi ban san shi ba?
To, oga, banda abinka, kai makaranci ne? Kai ina ka ga lokacin ma hadda za ka yi ta karance-karance, hadda za ka san suwaye marubuta.
Kabiru, ina so ka haɗa da wannan marubucin.
Haɗa kuma oga. To, wannan amma mai sauƙi ne oga. Bari in kira shi yanzun nan a gaban ka kaji. Oga, ina jin cajin su ne ya ƙare. Dan ɗazun nan muka yi waya da shi.
Babu damuwa idan ka koma ka turo shi ko kuma ka bashi namba ta ya kira ni.
Insha Allahu zan gaya masa. Da yanzu haka ma yana na a shago yana jira na. Na gode.
Labari ya ɗauko daɗi, gashi za a ƙwace ka tafi da shi.
To, oga, kar ka damu. Insha Allahu ai littafin kwanan nan za a buga. Ni ko ana buga na yi alƙawarin zan kawo maka naka kwafi ɗin.
Ai ko da na ji daɗi.
Ai ba matsala oga. Saboda duk ma baka karanta ƙarshen ba ne. Nan ne za ka ji ainihin daɗin labarin.
Ka tabbata?
Sosai kuwa.
To na gode.
Sai an jima oga.
To madalla.
Ina jin Kabiru ya so yake mai faɗa ni da shi. Kaga har yanzu bai dawo ba ko?
To, da Allah ka dai ɗan ƙara haƙuri, ina tunanin ba nisa yayi ba.
Shi fa oganku idan ya ce yanzu nan zai dawo sai ya yi awanni bai dawo ba. Bari in je kasuwa in dawo, idan ya dawo ya je mu aiki na zan jira zan biyo in karɓa.
Ok, to shikenan ba damuwa, za a faɗa masa in ya dawo.
Alhaki.
Oga, barka dai.
Ah, barka da Sadiq.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Sadiq babban marubuci.
Oga, kwana biyu ban zo na gaishe ka ba.
Wallahi.
Ya aiki?
Aiki da godiya, Sadiq.
Kai kaɗai ne a nan?
Wallahi ni kaɗai ne a ciki, Sadiq.
Oga, ina so zan kawo aikin littafi na ne.
Sadiq, aiki ya mana yawa gaskiya, sai dai ka kai wa wasu.
Oga, ai ka san bana shiri da mutane da yawa, kai kaɗai nake kawo ma ayyukana. Ka gaya min dai kawai, in ya so sai in jira ko yaushe ne.
Sadiq, ai kai ɗin ne ba ka son biyan kuɗin aiki.
Ina sane oga, jira nake in ɗan samu ɗan dunƙuli, in Allah da zan zo mu yi balance gaba ɗaya.
Gaskiya idan har sai ka samu babban dunƙuli za ka daɗe baka zo ba.
A'a oga, kar ka ce haka. Ka san aikin namu ba wasu kuɗi ake samu ba. Shi yasa za ga in na kawo aikin ma nake haƙuri in jira layi.
Ai ba ka biya, da kana biya da sauƙi, Sadiq.
Wannan karon Allah da zan biya. Gobe nake so a buga mun bangon littafi na a sani a layi.
Magana ɗaya zan maka, Sadiq, an ka zo da kuɗinka cas zan maka aiki. Amma an ka zo da lamani ko na sisin kwabo ba zan maka aiki ba.
Allah ya kai mu gobe. In Allah da zan yi iya ƙoƙari na in kawo ma kuɗin aikin nan.
Ni ka ji abin da na gaya maka, ba za mu ƙara yi wa kowa aiki bashi ba.
Yawwa, ya isa. Yawwa, na gode mutum, na gode. Yawwa, assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Barkanku da aiki.
Barka dai a wannan.
Ina Sadiq ɗin?
Wallahi Oga Sadiq ya zauna ya gaji jiran ka, ya ɗan shiga kasuwa, ya ce idan ka zo a faɗa ma ɗan wani ɗin shi ka jira.
Wannan wani irin yaro ne. Sai fa da na faɗa masa ba fa daɗewa zan yi ba ya jira ni.
To wallahi wani uzuri ne ina tunanin zai ɗan yi a kasuwa shi ya sa. Amma ya ce inda dama ka jira shi.
To ba damuwa, tunda shi ma ya jira ni, bari in jira shi kafin ya dawo.
Ok, to ga waje na.
Wannan aikin kun gama ko?
Eh, mun kusa dai, gashi nan ana ta fama.
To shikenan. A yi ƙoƙari da Allah, a yi a haɗa musu da Allah.
Ok, to shikenan, ba damuwa insha Allah.
Dakata ka ji Tasiu, rum nawa aka fitar kafin a sauke kayan? Ina zuwa to, ina zuwa, ina zuwa.
Alhaji, barka dai.
Ai Sadiq, ya gari?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya gida, kwana biyu.
Lafiya lau.
Masha Allah. Malam Sadiq, ya kasuwar littafin, mutane suna karantawa kuwa?
Eh to, mutane suna karanta dai ba laifi, amma ba kamar yadda muke so ba gaskiya.
Ba kwa jin shawara Sadiq, ku ajiye rubutun Hausan nan ku kama na Turanci.
To ai Alhaji, mu ma saboda muna kishin yaren mu shi yasa muke yi da Hausa.
Ai kishi zai kai ku ya baro, domin Hausawa ba sa son littafin Hausa, sun fi son novels na Turanci.
Ai Alhaji, idan muka ci gaba da rubutawa a haka za su koyi karanta littafin Hausa. Su ma Turawan ba lokaci guda suka zama yadda suke ba.
Ai ku lallai kuna da aiki a gabanku.
To Alhaji, yanzu dai mu bar wannan magana, na zo siyan takarda ne.
Newsprint or bond paper?
Newsprint dai.
Rim nawa kake so?
Eh, rim 6 nake so.
To ba damuwa, kawo kuɗin sai a shiga a ɗauko maka.
To Alhaji, sai dai kuɗin nawa ba su cika ba, za a ɗan biyo ni wasu kuɗi kaɗan.
Nawa ka zo da su yanzu?
Allah ba zai bar mu ba, ba zai taimaki rayuwar mu ba.
15,000 ne.
Allah ba zai so mu ba, kuma Allah ba zai ji mu ba. Har sai mun taimaki 'yan uwa, har sai mun kula da 'yan uwa, sai mun kyautata rayuwa ta zamantakewar duniya.
Alhaji, ya na ga ka saka kuɗi a aljihu kuma ban ji ka ce a je a ɗauko min kaya ba.
Kaya? Wane kaya za ka ɗauka kuma yanzu? Ka san nawa muke binka kuwa? Ko ka ɗauka gunda muke karɓar kaya zuwa muke mararece musu su ba mu kaya? Sai lokacin da muka ga dama mu je mu biya su?
Alhaji, duk kuɗin da ake bi na na sani. Jira nake in yi wannan aikin, idan aka kai kasuwa abin da aka samu duk sai in zo in biya ku kuɗin ku.
Ban yadda ba, kaga wannan kuɗin da ka ba mu mun fara rage bashi kenan. In dai kana son takarda, ka zo da wasu kuɗin.
Sai mun kyautata rayuwa ta zamantakewar duniya.
Jibade, ka taso ne? A'a, sai ka kai gobe kuma? To Allah ya kai mun kai lafiya.
Oga, oga, zan je gida.
Hmm? Ah, za ka gida ka kammala aikin ne?
Eh, na kammala.
Ok, ka gama duka?
Eh, duk na gama.
To shikenan, za ka iya tafiya.
Ta shi kenan.
Amma da Allah gobe ku fito da wuri. Da Allah ku fito da wuri.
Ta ba damuwa. Eh.
Muna da ayyuka da yawa.
Ta shi kenan, sai anjima.
To shikenan, huta lafiya. A'a. A'a. Malam Sadiq kenan. Kai ko ina ka je tun ɗazu na dawo ina ta jiran ka?
Na ɗan shiga kasuwa ne. Na je gurin masu sayar da takarda.
Gaskiya ne Sadiq. Gaskiya bana ka shirya ma aikin nan sosai. Kai da ko plate baka yi ba?
Ai ba a tauna zance, kai dai kawai ka ga mutum.
Haka yake. To ina zuwa. Yawwa Sadiq, mai gida na fa da na ji wajensa ya karanta labarinka, kuma wallahi labarin ya mugun burge shi. Saboda ya ce bai taɓa ma karanta labari irinsa ba.
Haba Kabiru, ya za ka ɗauki littafi na ka ba wani ya karanta kuma bayan ka san ba gama aikin nan ba? Yanzu kenan fa ko ya gani a kasuwa ba zai siya ba tunda ya karanta.
Sai mun kyautata rayuwa ta zamantakewar duniya. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki,